Assalamu alaikum. So guys, a wannan bidiyon na yi shi ne akan trade, kalan trade ɗin da muke da shi, guys. Kalar trade ɗin da kuma wanne mutum zai yi deciding ya yi trade da shi. So a nan it is easy. Muna da long time trade da kuma scalping trade. So ina so in yi bayanin su ne so that za ku kowa zai understanding abinda trade ɗin yake nufi, sai kuma mutum ya deciding wani kalan trade zai yi. So bari mu ɗauka long time trade. Mene long time trade, guys? Long time trade shine wanda za ka zo kai analyzing na kasuwa in general. Za ka yi analyzing na kasuwa na chart yake yanzu, kamar a nan za ka zo kai analyzing a big time frame, kaga inda kasuwa take tafiya, inda take tafiya, sai ka zo, let's say a ce ka yi analyzing chart ɗinka na cewan na trend line. Let's say a ce ka yi analyzing chart ɗinka haka, shi ne wanda za ka yi analyzing na kasuwa, wanda za ka yi analyzing ɗinta cewa daga nan kasuwa za ta ci gaba da tafiya, za ta yi breaking, za ta ci gaba da tafiya har sai ta zo nan tukunna za ta canza direction. So a nan za ka yi finding entry ɗinka wanda za ka yi following kasuwa ku tafi, ka tafi. Shine wanda zai baka around zai baka pips da yawa, zai baka riba da yawa. Amma me, guys, nan muna, bari in yi zooming ɗinsa, muna 4 hour chart, ina 4 hour time frame a nan kenan, meaning that wannan candle, duk candle ɗaya da ya fito a nan, sai ya yi awa 4 zai rufe. So kun ga idan long time trade ne, kafin ya zo nan, let's say, bari mu fara lissafi daga nan ku gane abu, sai in dawo muku bayanin abin da nake nufi. Yanzu a nan na samu breakout candle, ya yi breaking wannan trend line ɗin da na yi. So iya wannan bullish breakout candle ɗin, guys, awa 4 ne tukunna ya rufe, wani ya ƙara fitowa. Let's say a ce mun yi assuming cewa kasuwan za ta ci gaba da yin sama daga nan har sai ta zo exactly wannan resistance ɗin. A nan za mu ci profit ɗinmu, za mu yi placing buy a nan, mu cire profit ɗinmu a nan. So idan za mu jira ya zo har nan, guys, bara mu lissafa. A nan kun ga muna da awa 4, ga wata awa huɗun awa 8 ko, ga wata awa huɗun awa 12, 16, 24, 28, 32, 36, 38, 38, 38, sai 42 da shida, 54. So guys, in kuka lissafa, almost sai da ya kusan kwana 3 kafin ya zo nan, candle ya zo nan. So yanzu let's say a ce mun yi placing buy a nan, guys, mun yi placing buy a nan, muna jiran ya zo nan. At least zai iya ɗaukan mu irin kwana 3 ko 4 kafin ya zo. Meaning that za ka jira shi, in ka yi placing order a nan, za ka jira har sai ya zo nan ɗin tukuna za ka fita. Kaga za ka yi almost kwana 4 ko 3 kana cikin trade ɗin kafin ya zo nan. So shi wannan shine long time trade, wanda za ka daɗe, za ka zauna kai analyzing na kasuwa, ina za ta je, za ka yi following ɗinta, za ku tafi tare. Wannan shine long time trade. So menene shi kuma scalping? It is so easy, guys.
A nan, let me zoom it. A nan guys, shi scalping trade guys, ɗan ƙaramin reversal ake nema guys. Yanzu kamar wannan wick ɗin guys, kamar wannan wick ɗin, yanzu sai da candle ya yi sama, ya zo ya yi sama, ya yi sama, ya yi sama, tukunna ya yi ƙasa. Meaning that yanzu in anan ne placing sell, zuwa nan na fita, zuwa nan na fita, na yi scalping na market. Meaning that wannan reversal ɗin, saboda nan guys muna babban time frame ne, wannan reversal ɗin a nan in muka koma small time frame za mu ga ya ba mu support ko resistance, clear support ko resistance. So haka bambancin tsakanin long time trade da scalping trade ba wani abu ne. Scalping trade within 30 minutes za ka cire ribanka. Idan kuma long time trade za ka yi, almost a ya hitting da wuri zai iya yin 24 hours before ya je trigger area ɗinka inda kake so ka cire profit. Amma idan scalping trade ne, shi wannan a yayi yawan duniya ba zai yi ma awa ɗaya ba ka cire profit ɗinka, ka rabu da setup ɗin, ka nemi wani setup ɗin. Sannan a rana a scalping trade za ka iya samun setup sama da 10 wanda za ka yi trading, instead of shi ma long time trade za ka samu setup wanda za ka shiga, amma different ɗin shine daɗewa. Dole sai kana da patient in kana yin long time trade. Kafin ya zo nan, at least zai ɗauke ka almost 1 to 2 ko to 3 days before ya reaching inda kake so ya je. Idan kuma scalping trade ne wanda kana neman reversing inda candle zai ɗan yau kana ka placing order guys, gabaki ɗaya baya wuce, in kai placing order baya haura one hour ka cire profit ɗinka ka fita. So ina fatan wannan bidiyon kun gane abin da nake nufi. Ga wanda bai gane ba, you can contact me so that zan ƙara ma bayani.